Wata 3 kenan bayan ɓarkewar yaƙin da shugaban Amurka Donald Trump ya fara, har yanzu duniya tana ƙoƙarin gane ainihin abin da shugaban Amurka Donald Trump yake buƙata. Yau ya kai harin bom, gobe kuma ya ce yana buƙatar tattaunawa, jibi kuma ya yi barazanar ruwan bama-bamai a kan ƙawayen ƙasarsa. Wanda wannan tsari sam babu shi a kowanne irin littafi na hulɗar diflomasiyya da ƙasashen waje. Sai dai gashi a yau muna cikinsa. A yanzu haka dai rahotanni sun nuna cewa masu shiga tsakani na Amurka da Iran sun kulla yarjejeniyar farko ta wucin gadi. Sannan shugaban na Amurka ya ce zai gana da jami'ai a fadar White House a yau domin yanke hukunci na ƙarshe kan ko zai kulla yarjejeniyar zaman lafiya da Iran ko a'a. Ya kuma ce jiragen ruwan da suka makale a mashigin ruwa na Hormuz saboda kullewar wurin da Amurka ta yi, yanzu za su iya fara shirin komawa gida. Wanda hakan ke nuna akwai yiwuwar kawo ƙarshen toshe tashoshin jiragen ruwan Iran da Amurka ta yi a mashigin ruwa na Hormuz. Sai dai a cewar mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato JD Vance, yana da wuya a ce ga takamaiman lokacin da shugaban Amurka Donald Trump zai saka hannu. Ya ce har yanzu ɓangarori biyun suna kai komo ne kan wasu 'yan kalmomi na yarjejeniyar. Ga abin da ya ce kai tsaye: "Idan kuka duba abubuwan da muka riga muka cimma a nan, to akwai fatan cewa za mu iya kaiwa ga yarjejeniya ta ƙarshe. Za mu sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Mun kuma riga mun durƙusar da dakarunsu na sojojin ƙasa. Sannan muna wani matsayi da za mu iya mayar da shirin nukiliyar su baya sosai. Ba wai kawai a lokacin mulkin wannan shugaba ba, har ma duk wani shugaban Amurka na gaba da zai zo. Wannan abu ne mai kyau matuƙa ga al'ummar Amurka. Don haka ba mu kai ga gaci ba tukunna, amma mun kusa sosai kuma za mu ci gaba da aiki a kai." Bayan kalaman na Vance, kakakin majalisar dokokin Iran a jiya ya ce Tehran za ta amince da ayyukan Washington ne kawai, ba wai maganar ta ba. A halin da ake cikin, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce cimma yarjejeniya da Amurka ya danganta ne da yadda Washington ta janye bukatunta waɗanda suka wuce kima. Amma masu sauraro, bari na fayyace muku ainihin abubuwan da ake tattaunawa a kai a halin yanzu. Na farko, akwai harajin zirga-zirgar teku. Daftarin yarjejeniyar ya bayyana ƙarara cewa Iran ba za ta sanya kuɗin wucewa ko haraji a mashigin ruwan Hormuz ba, kuma dole ne a bar jiragen ruwa su riƙa zirga-zirga ba tare da wani cikas ba. Tun da yaƙin ya fara, Iran ta rufe wannan muhimmiyar hanyar ruwan wanda a baya yake ɗaukar kashi 1 bisa 5 na man fetur da iskar gas na duniya baki ɗaya. Amurka kuma ta sanya takunkumin hana shiga tashoshin jiragen ruwan Iran a matsayin mayar da martani ga wannan hukunci na Iran, wanda ya zama harkar zirga-zirgar jiragen ruwa ta durƙushe. Kafin rikicin, sama da jirage guda 100 ne ke wucewa a kowace rana, amma a yau kusan guda 20 ne kacal ke iya wucewa. Kuma Iran a yanzu haka tana karɓar kuɗaɗen wucewa ga duk wani jirgi da ya yadda zai wuce ta wurin a matsayin kuɗin haraji, abin da yake a matsayin ɗora haraji kan makamashin duniya baki ɗaya. Shin masu sauraro, kun tuna wata ƙasa da ake ce mata Oman? A jiya na ba ku labarinta. Wannan gargaɗin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na zai bambama ƙasar muddin suka amince da karɓar haraji a mashigin ruwan Hormuz. To fa sun yi saranda a cikin awa 24 bayan maganar Trump. Oman ta sanar da cewa ba ta da wani shiri na karɓar haraji a mashigin ruwan Hormuz. Sun bayar da wannan tabbaci ne ta bakin sakataren baitulmalin Amurka, wato Scott Bessent. Sai dai wani muhimmin batu a cikin wannan yarjejeniyar shine batun nakiyoyin da ke ƙarƙashin ruwan Hormuz. Rahotanni sun ce dole ne Iran ta cire dukkan nakiyoyin da ke wannan muhimmin mashigin ruwa cikin kwanaki 30 bayan yarjejeniyar ta fara aiki. Sai dai fa a nan ne fa abubuwa suka fara zafi. Kamar yadda kuka sani, nakiyoyin ruwa a ƙarƙashin ruwa suke a ɓoye, suna tafiya da igiyoyin ruwa, wasu ma a ƙarƙashin teku suke a makale. Wanda hakan ke sa gano su ya zama abu ne mai matuƙar wahalar gaske. A baya Tehran ta amince da cewa ta rasa bayanan wuraren da aka binne waɗannan nakiyoyin, kuma ko da a ce sojojin ƙasar sun yi nasarar gano su, babban ƙalubale na gaba shine hanyar cire su. Aikin cire nakiyoyin ruwa yana buƙatar aiki na hankali da kuma ƙwarewa ta musamman. Don haka kwanaki 30, gaskiyar magana, abu ne mai matuƙar wahala a iya cire gaba ɗayan nakiyoyin ƙarƙashin ruwa waɗanda suke wurin. Batu na gaba a yarjejeniyar shine killace tashoshin jiragen ruwan Iran da Washington ta yi. Idan har aka sa hannu kan wannan yarjejeniya, sojojin Amurka za su daina tare tashoshin jiragen ruwan Iran.
Sai dai wannan ya zo da wani tsatsauran sharaɗi. Shirin kawai zai aiki ne idan an dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa kamar yadda aka saba a baya. Wato idan Iran ta hana wani motsi a mashigin ruwan Hormuz, rundunar sojojin Amurka za ta ci gaba da killace tashoshinta. Da ƙarshe akwai batun wa'adin tattaunawar. Wa'adin shine kwanaki 60, wanda daga cikin abubuwan da za a fara tattaunawa a wannan lokaci akwai batun sinadarin uranium na Iran. A cewar rahotanni da dama, ƙasar tana da kimanin kilogram 440 na sinadarin uranium da aka tace shi matuƙa, wanda kuma shine sinadarin da aka tace shi har zuwa kashi 60 cikin 100. Sannan kuma babban dalilin da ya sa hakan ya zama matsala ga Washington, wannan matakin tacewar ya kusa sosai ga matakin ƙera makamin nukiliya. Wato Tehran za ta iya ƙera makaman nukiliya cikin sauƙi idan ta yanke shawarar ci gaba da tace sinadarin zuwa kashi 90. Amma a nata matsayar, Tehran ta tsaya tsam kan bakarta, tana mai cewa shirin nata na nukiliya domin amfanin al'ummarta ne kawai. Ana kuma sa ran jami'an za su tattauna abin da zai faru da sinadarin uranium ɗin ƙasar bayan yarjejeniyar zaman lafiya. Iran bata fito fili ta ce za ta mika wannan sinadari ba. Wuraren sarrafa nukiliyar da ake kyautata zaton cewa an ajiye shi a ciki sun fuskanci munanan barna a harin da Amurka da Isra'ila suka kai. Sannan a halin da ake ciki, wasu rahotanni kuma suna nuna cewa Iran tana duba yiwuwar mika sinadarin uranium ɗin ga ƙasar China ko kuma Rasha a matsayin amintattun da za su riƙe mata shi. Baya ga batun sinadarin uranium, Washington za ta tattauna kan sassauta takunkumin da ta kakaba wa Tehran a cikin waɗannan kwanaki 60 ɗin. Wannan zai hada da dukkanin kuɗaɗenta da aka daskarar a ƙasashen waje. Sannan nan gaba za a ci gaba da tattauna wani tsari da zai ba da damar kai agaji ga Tehran. Amma sai dai duk da wannan batu da ake ta tattaunawa a kai na sassauta takunkumi kan Tehran, wasu rahotanni sun nuna cewa ma'aikatar baitulmalin Amurka ta ci gaba da matsin lamba na tattalin arziki kan Tehran. A ranar Alhamis, Washington ta ƙaƙaba sabbin takunkumi kan cinikin man fetur na sojojin Tehran, wanda sabbin takunkumin suka hada da hana jiragen ruwa takwas da ke jigilar ɗanyen man fetur ɗin Iran har ma da tatacce zuwa kasuwannin duniya. Sai dai kuma rahotannin yarjejeniyar zaman lafiya suna ci gaba da sanya murmushi a kasuwannin mai. Farashin ɗanyen mai na Brent ya ragu da fiye da kashi 2 cikin 100. Sai dai har yanzu akwai rigingimun da suke ci gaba da faruwa, kuma suna faruwa ne a daidai lokacin da ake ta ƙoƙarin yarjejeniyar tsagaita wuta. A cikin sa'o'i 48 da suka gabata, Kuwait ta kakkaɓo makamai masu linzami na Iran. Sannan dakarun Amurka sun harbo jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran har guda huɗu a kusa da mashigin ruwan Hormuz. Haka kuma sun lalata wata tashar bayar da umarni da ke birnin Bandar Abbas. Amma dakarun juyin juya hali na musulunci na Iran sun mayar da martani. Sannan kuma an ji karar fashe-fashe a kusa da mashigin ruwan Hormuz, kamar yadda gidan talabijin na Iran ya yi ikirari. Ya kuma ce an kakkaɓo wasu jiragen Amurka a kusa da yankin Bushehr, amma Amurka ta musanta hakan. Sannan masu sauraro, Amurka ta ce ita fa tana aiwatar da wannan tsagaita buɗe wutan ne ta hanyar waɗannan hare-haren. Ga abin da suka ce: "Tsarinmu shine mu tabbatar an mutunta tsagaita buɗe wuta tare da kare kanmu idan aka harbe mu. Shugaban ƙasa ya bayyana ƙarar cewa idan aka harbe mu, mu ma za mu mayar da martani. Amma idan aka kwatanta rikicin a yanzu da yadda yake a makonni 5 zuwa 6 da suka gabata, ina ganin tsagaita buɗe wutar shugaban tana aiki yadda ya kamata." Wanda a nan, masu sauraro, za mu fahimci cewa wannan yana nuna wani irin juyin juya hali na diplomasiya ne mai ban mamaki, ko kuma ɓangarori biyu ne kawai suke neman jan lokaci. A yanzu haka dai, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gana da mataimakin Firaministan Pakistan Ishaq Dar a jiya a Washington domin inganta ƙoƙarin diplomasiya. Ƙasashen Qatar da Pakistan ne suke aiki a matsayin masu shiga tsakani a tattaunawar zaman lafiya da ke gudana. Shugaban ƙasar Qatar Sheikh Tamim bin Hamad shi ma ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump game da sabbin abubuwan da ke faruwa. Kuma a yanzu abin da za mu iya gani a kwanaki masu zuwa za su iya zama cikakken zaman lafiya, sannan za su iya zama saɓanin haka. Zai iya yiwuwa a sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz, sannan makamai masu linzami su tsit, amma maganar nukiliya, wato maganar da ta tada wannan rikicin baki ɗayansa, har yanzu ba ta da tabbatacciyar amsa daga Tehran. Amurka.
na son ganin Tehran ta mika shirin nukiliyar ta baki ɗaya, sannan kuma a buɗe teku jirage su ci gaba da zirga-zirga. Amma sai dai duka haka ba zai faru ba har sai duka ɓangarori biyun sun amince da cewa illar yaƙi ta fi kuɗin da za a biya na yin sulhu. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.